Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Ai sun wuta yanzu yanzu na hira Jummala waje.
An tarwatsa din. Kawai an mai da gida suka ce bola. Ko ina shigi na babu gaira babu dalili.
Baban Badar, wai yau ko dai allurar sojojinka ce ta motsa ne?
Ba allura ba ce, igwace ta motsa.
In Allah ya sa ka samu lokaci, ka ratsa nan gurin Oga Olubode, ka ce masa ya baka albashi na na wannan watan ka kawo mu.
Eh? In ba dai ina respect duka ba, da kai ma ka shiga trouble.
Kaga har da ɗan sanda?
Daɗin Kowa.
Ladingo! Wo Ladingo! Hawa, kin je kin girke cikin ɗaki. Ko?
Dan gyare-gyare nake an malam.
Wato, Ladingo? Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Allah shine abin godiya, malam.
Wallahi. Wai yau, Ladingo, ni, Malam Kabiru, ni ne a gidan kaina. Gidan kaina, Ladingo. Gidan kaina, mallaki na. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi malam ka sa ni dariya. Kai me yasa baka rabo da haram ba ne, malam?
Wani sabon salo, shafa kwalli da taɓarya.
Wato gidan ma har ya zama naka daga cin arziki ko?
Baki ji an ce fata na gari lamiri ba?
Eh to kuma da wannan dan wannan an sa tsohon banza biko.
Duk mutumin da ya zo ya kama maka ɗan ɗasheshen gida irin wannan, Ladingo, in ban da abinki, ai zai iya sai maka. Ka zo ka zauna, ya zama mallakinka.
Gida kan malam gashi nan masha Allah tabarakallah. Madaidaici da ɗakunansa guda uku. Kaga nan ɗaki, nan ɗaki, nan ga ɗaki ɗaya. Kaga ga kicin wadatacce, ga ban ɗakin mu, ga sha da ɗakin ajiye kaya malam, ga kuma sauran ƙofar gida. Gida kan alhamdulillahi.
Allah mai iko. Wato tamfarfar ma wadatacciya ce ko?
A'a, alhamdulillahi. Komai ya ji banda barkono a idon tsohuwa.
Alhamdulillahi. Sai dai abu ɗaya nake kuka da shi, Ladingo. Ban da ido. Balantana in ga irin fasalin gidan nan. Wallahi. Wallahi.
Ai mun gane maka malam.
Kuma baki sani ba uwar gida. Ana fadara ga dare yayi. Ga sabon gida. Ga Alawiya. Ba ta nan. To wai ni yanzu murna zan yi. Wai ko kuka zan yi ne ba. Amma dai alhamdulillah. Allah sa tsawancin kwana aka yi ma. Allah sa tsawancin kwana aka yi ma.
Amin, amin.
Allah raba mu, Allah raba mu da wancan, wancan zalamin mugu kafirin banza. Saboda gidan duniya, saboda gidan duniya. Ka zo ka tada hankalinmu, ka tada karin baya. Ka zo ka rinka cin zarafinmu, to wallahi mu gidan kiyama ma. Can muke roƙo Allah ya ba mu aljannar firdausi. Kuma in Allah da uwar gida, Ladingo, ai sai kin ga Malam Kabir a cikin aljannar firdausi.
Allah ya sa, Allah ya amsa mana malam.
Amin, amin.
Allah ya amsa mana.
Amin. Wai ina Kandala ne? Kandala!
Me za ta maka ne malam?
Neman abinci za mu tafi.
Tana ban ɗaki.
Ƙara me nake ji haka? Ye?
Kande ce malam ta fito daga ban ɗaki. Ka san ƙofar tauri gare ta, cijewa take, sai an ja da ƙarfi take buɗuwa.
To, shikenan, wallahi harbi ga ɗan jaki gado ne wallahi. A shikenan, a'a, Allah ya mana arziki da ja ɓantare kyauran kuma an zo an ja mana wata musifar ta daban ko?
Ye? Kandala? Kina ina?
Na gani baba.
Zo mu tafi biɗa, kin ji ko?
Ni baba ba za ni ba.
To. Eh, me kika ce Kandala?
Ni ba za ni ba.
To. Wala duk tsiwar, duk tsiwar, duk tsiwar Kandala. Duk tsiwar Kandala. Ba mu taɓa musatayya da ita ba sai wannan karan. Wato har ma za ki tsaya ki ja daga da ni. Ba laifinki ba ne Kandala. Laifin gyatumarki ne, laifin gyatumarki ne. Algunguma.
Ni kuma malam.
Ke ce mana algunguma. Eh.
Tsakani da Allah ni ba ruwana, ban ma san wannan zance ba.
Oh, la ilaha illallah. Kandala. Kin ji, kar ki biye wannan gyatumar taki, kin ji? Eh, zo mu tafi. Kina ina?
Ni fa ba za ni ba baba.
Kika ce me Kandala?
Ba za ni ba. Ni in dai ba nemo Anty Alawiya za a yi ba, ba inda za ni.
Allahu akbar, yaro man kaza. Wayyo Allah. Kandala. Kina ina?
Gani.
Taso. Mu tafi baran nan, kin ji ko? Ai angulu da kan zabo za mu yi. In muka ɗan kurɗaɗa muka ga inda ba a kame masu bara. Kin gane ko? Sai in kama betuttuka na bara, kin ga sai mu ɗan ya fita, mu ɗan samu. Alawiya kuma in ta ji muryar mu kin san za ta fito in ta ji zaƙin muryata. Kin ji ko? Taso mu je, kin ji, daure. Daure Kandala. Eh. A zo a ce ba Alawiya, an hana bara. Sannan kuma a zo a ce ke ma hana ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zuba madara?
A'a, kai sa madara. Dan samun ruwan zafin ɗan Nescafe kaɗan, wani lokaci madara ɓata min ciki take yi.
Malam, ka ƙi ka ce komai a game da yaron nan Nazir.
Haba. Da sassafen nan? Ki bari man tukuna, za ki ta min da hankali, ki bari tukuna na karya.
Malam, gani nai wannan matsalar tana da buƙatan a magance ta da wuri.
Na ce ki bari na karya. Kar ki sa ni a gaba da maganar yaron da duk abin da ya same shi, shi ya jawo kansa. Ina biyan yaran banza marasa kwaba. Wai shine har da ɓoye budurwa? To kin ga ni ki rabu, ki bari kafin na fita ma yi magana.
Umma, lafiya na ga kina kuka haka?
Ni da babanki ne game da yaron nan Nazir. Ya ƙi ya ce komai a kansa. Yanzu yaron nan yana can yana hannun 'yan sanda, yanzu suna can suna dukansa. Yaron da ba sa ba ya da wahala ba.
Umma, ki yi haƙuri, ki goge hawayenki. Ki bari baba idan ya karya sai ku yi magana cikin nutsuwa. Umma, ina yi wa Nazir kyakkyawan zato. Gaskiya za ta yi halinta.
To, Allah fito da shi.
Shawara akan matsayinki na mahaifiya, ki dinga yi wa Nazir addu'a. In Allah ya yarda komai zai yi daidai.
To, Allah fito da shi.
Amin Umma.
Allah gafarta malam. Ga shawara. Me zai hana mu sami gidan haya inda za mu zauna babu takura?
Kamar ka shiga zuciyata. Ni ma abin da nake son faɗa kenan ka riga ni.
Wannan gari naku Kamal yana da sa ido sosai. Tunda muka zo garin nan nake ji a jikina kamar ana bin diddigina.
Malam, garin daɗin kowa haka yake, sai dai haƙuri kawai. Mu kanmu da muka jima a cikin garin nan haƙuri muke yi.
Kamal, dama kai ma ba ɗan garin nan ba ne?
Asali na ba ɗan garin nan ba ne. Ni ma Almajirci aka kawo ni tun ina ƙarami.
Kamal, kai ne kusan idonmu a garin nan.
Gaskiya ne.
Wani dillali za ka haɗa mu da shi ya samo mana gida bayan Malam Malami da kama awon igiya?
Dillali. Wani dillali bayan Malam Malami da.
Ka yi tunanin wanda zai samo mana gida, ko nawa ne za mu biya.
Kai. Gaskiya a garin nan indai ana maganan gida na haya, aka yi maganan Malam Malami ko awon igiya, su ne kat. Sai dai to, sai dai ko Goje ko? Eh, sai dai ko Goje.
To, ka haɗa mu da Gojen mana.
An ce min gaskiya na ji kaman ya yi tafiya baya gari.
A yi masa waya mana, idan da gida a hannunsa, ai sai ya bamu.
Gaskiya ko da yana gari ba zan so ku yi mu'amala da shi ba. Saboda cuwacuwar Goje ta yi yawa, ba shi da gaskiya. Ina tsoron kada ya linke ku gaskiya.
Ya ninke mu kamar yaya? Ban fahimce ka ba.
To, shi dai gaskiya Goje mutum ne da wannan sana'a ta dillanci ba fa wai ya ɗauke ta wata sana'a ba ne da yake yi yau da gobe. Goje ya fi yarda da cuwacuwarsa da jagaliyancinsa.
Kamal, ta yaya za a yi a ce gari kamar wannan mutum biyu zuwa uku kawai su kaɗai ne masu ba da haya a nan gida? Wannan wane irin gari ne haka?
A'a, a wannan garin na Daɗin Kowa da kake gani, kowa da ka gani dillali ne na kayi na yi har ni. Sai dai magana kake so ta gaskiya, waɗanda za ka samu gida a wajensu ba cuta ba cutarwa, waɗannan biyun ne kat.
Kai, ku ji mana.
Me aka yi, Baburu?
Labari ne nake ji wai za a yi tsananin zafi a wannan shekarar. Kai, turawan da karambani suke.
To su waye gaya musu?
Karambani mana, shaci faɗi ne.
Abokina, bincike da ilimi bai bar komai ba. Masu ilimin kimiyya sun yi bincike, duniya za a samu tsananin zafi mai yawa a wannan shekarar. Ni ma na ji a labarai fa.
Gaskiya ne, gaskiya.
To Allah ya fitar da mu lafiya. Amin.
Zubaida, Zubi manyan gari.
Salamu alaikum.
Amu alaiki salam.
Na kwana.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya aiki?
Sannu Zubaida.
Na waya aiki.
Lafiya lau. Wai ko kina da labarin mutum ya haɗu da tsautsayi?
Wa kenan?
Sallau ya gamu da tsautsayi.
Allah sarki, me ya same shi?
Ƙonewa yi.
Ƙonewa.
Ƙwarai kuwa.
Allah sarki Sallau.
Ai abin tausayi. Duk zafin zuciyarka, duk ƙarfin zuciyarka, idan ka gan shi sai ka tausaya masa.
Wallahi.
Ƙuna a mazaunai tashin hankali ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba iya zama.
Baya zama.
Ba iya zama.
Ban sani ba wallahi.
Ni na san baki sani ba. Zubaida manyan gari, kice za a fita.
Eh, bari in ƙarasa shago.
To shikenan. Allah ba mu sa'a.
Wai yaushe wannan yarinyar za ta yi aure? Duk ta bi ta tsufa a titi.
Babauro, duka tambaye ta ba ta yi nisa ba.
A'a. Yarinyar ba mutunci gare ta ba, ba na so ta ji ni.
Na ka san da haka ka faɗa.
To ni zan fita.
Malam, ina da magana. Game da yaron nan. Ya kamata a gaggauta karɓo yaron nan, malam.
Dakata. Ni fa ba zan yadda ɗan da na haifa a cikina isa min hawan jini ba. Yaron da ake zargin sa da ya sace budurwa?
Malam, zarginsa fa ake. Ba zai zama zargi ya zama dole ya aikata abin da ake zarginsa da shi ba.
Kin ga, duk mutumin da ake zargin sa akan wani abu, ne yayi wani abu, to idan an bincika akwai ƙanshin gaskiya akan wannan al'amari. Kin ga, ni ba inda za ni. Yaron da ya kangare har a cewa ya kama shagon waƙa? Ni a taƙaice ma tukunna yaron nan ni ban yarda da shi ba. A ina ma har ya samu kuɗin da zai kama shagon waƙa?
Shagon waƙa ni na bashi kuɗi ya kama.
Ke ka bashi? Yawwa. Gaskiya ta bayyana. Dama ki ce ke ke ɗaure mara gindi.
Ya kama shago, kika ba shi kuɗi ya kama shagon waƙa yake tara 'yan mata ko?
Malam, ya zan ɗaure masa gindi don ya lalace? Ɗana ne fa. Na bashi ne kawai ya kama shago domin ya dogara da kansa. Namiji ne fa. Idan ya dogara da kansa mu ma mun huta.
Dole ya mun shiru. Shi zaƙin baki, ma za ya wani daɗin baki? To sannan kuma wallahi tallahi tun da bakin kuɗi da Nazir ba zan je belinsa ba, kuma idan kika je belin to a bakin aurenki.
To shi ke zan fada, zan fada, to na zan fada, zan fada, ka tsaya fada, ka tsaya wayo, ka tsaya fada, wayo, wai, ka tsaya zan fada, wai, zan fada, zan fada, zan fada, wai, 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 to ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, da Allah, da Allah ka tsaya.
Ina ka kai ta ka ɓoye ta?
Na rantse da Allah wallahi, wallahi ka ji na gaya ma, wallahi ban da masaniya game da ita.
Na fahimci.
Wallahi ba ya ɗauke ta ba.
Nazir, har yanzu.
Ba ya ɗauke ta ba.
Har yanzu baka ji jiki ba.
Wallahi.
Baka ji jiki ba tukuna. Za ka daɗe a cikin wannan sai. Ka ji ko? Za ka doku iya dokuwa.
Wayyo Allah.
Tunda ba ka san faɗin gaskiya. Mun ce ka gaya mana gaskiya, ka tsaya kana ɓata mana lokaci.
Wayyo Allah, na shiga uku, na rantse ma da Allah ba ni na ɗauke ta ba. Wallahi na gaya muku iya abin da na sani.
Nazir, idan na fara dukan ka yanzu, wallahi sai na kakkarye waɗannan ƙafafun yanzu.
Eh?
Kakkarya su zan yi. In yi so sai mu ɗauke ka rangaranga sai mu je mu kai ka asibiti. Kuma ina tsaye a wajen. Ka gaya min gaskiya. Ka gaya min gaskiya, Nazir. Ka gaya min gaskiya.
Wallahi wallahi na faɗa ma gaskiya, wallahi gaskiya na gaya ma.
Eh?
Is it cooperating?
Ina? Yaron har yanzu taurin kai yake nema ya ringa wa mutane. Baya son faɗin gaskiya da gaskiya.
Kai. Ina ka ɓoye shi?
Wallahi yallaɓai ban sani. Ni ban Wallahi ban sani ba, ni ba ni na ɗauke ta ba.
Ina ka ɓoye shi?
Wallahi I don't tell you the truth, sir. Wallahi no be me carry her go anywhere. I don't know.
Faɗa gaskiya, in ba haka ba sai ka mutu fa.
Ni na gaya muku.
Kana ji na?
Wayyo Allah.
Aka ce ka faɗi gaskiya ko?
Ah, ka tsaya wallahi, wallahi na gaya muku gaskiya ni na rantse da Allah gaskiya na gaya muku. Wallahi ban da masaniya game da.
Ba ka so faɗa gaskiya ba? Ka faɗa gaskiya fa.
Na gaya Wallahi na gaya muku officer.
Ka ji magana.
Na gaya muku.
Leave him for his cell.
Da Allah ku haƙuri.
Remain here.
Wayyo Allah na shiga uku.
Naziru, kaga cikin sel ɗin nan, cikin sel ɗin nan, a cikin nan zaka ƙare idan baka faɗi gaskiyar al'amarin inda ka je ka kai Alawiya ba. Na tambaye ka, ka gaya min gaskiya, ina ka kai Alawiya ka ajiye ta? Shine maganar kawai. Idan ka ce ga inda na kai ta, za mu rabu da kai. Kawai Alawiya za ka faɗin take ajiye a ɗauko ta, in aka ɗauko ta shikenan ka tafiyar ka. Haba Naziru, ga jikinka.
Na rantse ma da Allah, na rantse ma da Allah. Wayyo Allah ne za ka kashe ni ka kashe ni na faɗa ma gaskiya wallahi tallahi gaskiya na faɗa.
Ambo. Dalla, ni fa wannan bata ishan ba fa. Ƙaro mana mana.
Har Allah can ko ashi ban da shi kai ka fiya haɗama da Allah. Ba ka haƙuri.
Guda ɗaya fa na ci fa. Wannan shine na biyu, duk kun bi kun cinye.
Ko ni ma guda ɗin banzaye, tsamaye, wai ku komai sai kun sa wawa.
Da Allah idan da mai kuɗi da Allah ya bara ƙaro mana don wannan doyan ta yi daɗi gaskiya.
Kai Allah ni yan mata na zo kallo.
Allah.
Ai, ka rabu da mata ba kai karatu Allah ce.
Ah, Ya ga baba nan ma da no wannan ta zabi kawai.
Allah. Bros, how far? Ake ciki.
Ma fa kai ba dan fa abokina ba ne kai sai eh ga ne ai. To sai kun nan no.
Okay, sai mun shigo. Okay.
Nadi shine wanda malamin ya ce mana muka duba zai taimaka mana sosai.
Okay.
Wani ke gani haka kaman mugu.
Kai. Ta gaskiya idan ka ya faɗa maka ƙarya. Mugu yana can yana ɗaukan zafi. Allah. Wallahi.
Ke, ya dai? Me muka ci ban biya ba?
Ke, wane ne ya aiko ki?
Ki bar nan.
Gurin Badaru na zo.
To. Wa aiko ki?
Ga ta can. Waccan ce Samira.
Ke, bar nan. Kawo, kawo. Je ki abin
Jeki, jeki, jeki.
Wa'ansu zafafan kalamai ne wanda ban taɓa jin su ba a duniyar nanaye. Kai a duniyar soyayya ma kai yadda ake zafin nan kamata ya mu ɗumama su kawai.
Dumama mu je da Allah, mu je, mu je, mu je.
Yau kuwa ya ku saurara, ku saurara. Bayan matsanancin dogon dare mai cike da mafarke-mafarke da burika da ƙawazuci.
Subhanallah.
Wannan haka ta yi mana.
Ana yin ta muna tilawa.
Gari ya waye a duniyar rayuwata ban yi menene wannan yarinya ba ma ta iya rubutu ba sosai. Allah wallahi. Ban yi nadama ba kasancewar babu wani abu da zuciyata take gani sai kai.
Subhanallah. Ana yin ta muna tsilawa yau.
Babu wani abu da zuciyata take kai mafarki sai kai Badar, wai I love you Badar. Wannan ga ta yi mana.
Ta yi sweet. Kan uba.
Go bad.
Allah shi kamar an ce mai shi.
Wai dama dan Allah ana son ga kai?
Ban kunnen ki kiji. Ta fa shiga.
A'a, ni ba kunya ku nake ji ba, me zan ji kunya anan?
Lallai. Soyayya.
Ƙwarai da gaske.
Burge soyayya, burge.
Guy.
Ka dafe mana ana baka da Allah. Wani sunkiya kake yi.
Ya kebe.
Eh, ya fi kuka ciwo.
An ga maka ni yau na saba ganin irin wannan. Kai ni fa white blood ne fa.
Wai shi white blood.
Kai, dama ana son ka.
Da ce ban san ka ba, shi ne za ka dinga gaya min irin wannan magana.
Dalla ba shi.
Dafe mana.
Collect your letter.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Ibrahim.
Na Umma.
Sanda zuwa.
Na kwana.
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya. Sannu.
Tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Sannu. Ibrahim, ya labarin abokinka kuma?
Abokina yana can Umma, na je ai. Ai kuma ma sun yi duk binciken da za su yi, amma har yanzu ba su da tabbacin shi ya ɗauke ta.
Ai wallahi Ibrahim, ba don ni na haifi Nazir ba. Na yi imani Nazir ba zai aikata wannan laifin da ake zargin sa da shi ba.
Ai ko mu abokanansa Umma mun san da haka.
To su banda abin su da sun bincika su sake shi mana.
Umma kin san abin ne sai a hankali, sai fa an ba su wani abu. Kuma har yanzu suna bincike, har yanzu ba su gama ba.
Mutanen nan ana ta yaƙi da cin hanci da rashawa amma har yanzu.
Ai Umma yanzu mutum duk gaskiyarka in dai har ka haɗa jami'an tsaro ba ta gari, to fa sai da Allah ya da kai.
Ikon Allah. Allah ya kyauta.
Amin Umma.
Allah ya kyauta, ina zuwa.
To Umma.
Ga wannan Ibrahim, ka kai masa. Kuma ga wasu ɗan kuɗi 10,000 ne. Ka je ka yi ƙoƙari ko Allah zai sa su ba da belinsa.
To amma Umma, me zai hana mu je da baba mana?
A'a, ka bar maganan baban nan. Kai dai ka je ka yi ƙoƙari. Allah kuma ya ba da sa'a. Da wani harka tana neman ta zame min matsala.
To shikenan Umma, bari in je in gwada da yadda aka yi zan zo in faɗa miki.
To Allah ya ba da sa'a.
To.
Na gode. Ka gaishe shi.
Zai ji insha Allah.
Na gode.
Ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu me ya rage ka zaɓa in ba sallah da hailala ba. Wai a zo a ce ni da iyalina da gidana, a zo a yi man bore, a man tashi hankali. Kandala, ƙememe, mai ta mirsisi, babur. In ce wai kandala tashi mu tafi, mu je mu nemi abin rufin asiri.
Amma wannan gyatuma ta je ta hure mata kunne ta hana ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. La hawla wala quwwata illa billahi.
Aibi.
Na'am Nazir.
Ban taɓa shiga cikin tsananin damuwa da baƙin ciki irin wannan rana ba a rayuwata. Wai kamar ni a ce Nazir, wai ni na sace Alawiya.
Ƙaddara ce Nazir. Kuma ka san ta riga fata. Jarabawa ce daga Allah. Ka yi haƙuri. Insha Allah Allah zai fidda mai gaskiya. Ka daina damun kanka.
Aibi, ka je ka gaya masu Umma halin da nake ciki. Ka ga cikin wajen nan? Ba na fatan ko maƙiyina ne ya zo nan wurin. Saboda sauro, ga sanyi, ga zarnin fitsari, ko wanka ban yi ba, dube ni da Allah.
Ka yi haƙuri, yanzu haka ma da gidan nake. Wannan abincin ma Umma ce ta bayar ce in kawo ma, kuma tana gaishe ka.
Yanzu ya batun beli na?
Ka ga abincin.
Ni ba zan iya cin komai ba, baki na ba daɗi, ba zan iya cin komai ba. Ni yanzu batun beli na shine a gabana. Ya baba, ka mishi magana batun belin, me ya ce?
Ka ga wannan ƙwan ɗin ya wani zuro mutane ido kamar zai cinye su.
Me ruwanka da wani ƙwan? Ina ma maganan beli na, ka rabu da shi. Duk masu wani sai ya gama duka na.
Da shikenan dama ka ga Umma ta ɗan ba da wasu 'yan kuɗaɗe, ta ce idan na zo na yi magana belin ka, ka ga su ma kuɗin.
To ka je.
Wannan kuɗin fa?
Kuɗinsa ne ya bani can aje masa.
Ok. To. Ai, ni ma sai a ɗan samun mana na rubutu a farar takarda ko? Ka san farar takardar tamu ta ƙare.
To, yallaɓai.
Na'am.
Yanzu ya za a yi kenan?
A yawwa. Ai, ka ga da ke kai wayayye ne, abin ba zai gagara ba ma. Kanka. Zo nan. Lokaci. Yawwa, ai ba zai gagara ba, ka gane?
Eh.
Tunda na fahimci kai ɗin wayayye ne. Yanzu abin da za ka yi shine ƙwaya ɗaya.
Eh.
Wani abu za ka samu.
To.
Wanda za a je a ga DPO da maƙarrabansa. Dole sai an wa DPO magana domin a samu ya amince akan a ba da shi beli. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Amma fa kafin nan sai ka fara mun wani abu dole. Saboda in ɗan samu in ji ƙarfin yanda zan tunkari DPO da magana.
To.
Saboda ka san abin nashi babba ne fa, ba ƙarami.
To yanzu kamar nawa za a samu?
Ko yar 3000 aka ɗan samu yanzu ba laifi ba ne. Zan iya shiga yanzu in wa DPO magana in samu a abin nan. Yau.
Yanzu ga wannan.
Eh, yayi. Yanzu ka san me za a yi?
A'a.
Ai, tsautsayi ne shi ma in Allah da yanzu komai zai daidai. Bara shiga nan ga DPO ka ɗan jira.
To.
Yawwa.
Kin gani?
Zo, zo, zo ka zauna, zan sa a kore su.
Ina wurin yake?
Taho nan, taho. Ɗauko ma shimfiɗa?
Ana baba kai, ana baba kai, gawa ke ta korin bera. Ye, tabarmar banza, tabarmar wofi. Saboda Allah. Ana ba daga amana kai. Yo Allah, bakin ciki wallahi ba baƙon uwar ɓarawo ba ne. Alƙur'ani Allah. Kai. Ladungo. Ladungo, zama da ke sai ni. Sai ni Ladungo. Kai.
Malam, dan Allah dan Annabi ni dai ƙara baka haƙuri nake. Dan Allah ka yi haƙuri. Malam, wani matan yake ɓata maka rai kana haƙuri, ballantana naka, ka yi haƙuri da naka.
Ladungo.
Malam.
Ci gaba, ina jin ki.
Malam, dama shawarar da nake so in baka. Malam, dan Allah dan Annabi ka je ka sa Alhaji Nuhu. Isa a saki yaron nan da aka kama aka tsare, bai ji ba bai gani ba, malam.
Ladungo.
Malam.
Wai anya wannan furucin da nake ji, bakinki ne ke furta shi a ko kuma wani majahulul halin aljani ne ya sarɗaɗo ya zo ya fake yake magana da irin muryarki?
Ka ji malam da wata magana. Ni nake faɗa. Malam, hakkin yaron nan zai iya kama ku. Ina sake jaddada maka malam, da ku gaggauta sawa a saki yaron nan kafin alhakinsa ya kama ku.
Yaron nan wanda ake tuhuma da ya zo ya fauce Alawiya ya je ya ɓoye ta saboda Allah, saboda Annabi, ye an danƙe shi, an yi sa'a, sannan ki zo ki ce wai a je a sako wannan yaro. Haba.
Wallahi malam, ina da tabbacin cewa wannan yaron ba zai aikata wannan abin da kuke zargin sa da shi ba. Malam, in baka manta ba, ta bakin Bahaushe da ya ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Kuma ba a manta alkhairi, ɗa na halak Baya manta da alkhairi malam. Kullum ina daɗa nanata maka yaron nan malam shine ya yi maka halaccin da ya je tsamo ka tsamo tsamo kamar an tsamo kaza daga ruwa daga cikin lambatu malam, ba tare da kyama ba. I kawo ka gida cikin mutunci da martabawa da karrama malam. Ai bai kamata malam ka wa wannan yaron ɗaga mishi kara a rayuwa ba.
Kullum in aka zauna irin wannan magana sai kin goranta min cewa wannan yaro ya ja tsamo ni yayi kaza yayi kaza. Ladungo.
Ba magana gori ba ne malam. Ni iya gaskiya nake gaya maka tsakani da Allah.
Allahu akbar. Dan ina sauraron radio. Da ji an ce akwai ranar da aka ware sukutun da guda saboda tsaftace muhalli. Wata ranar ma ɗungurungun aka ware ita ma saboda wanke hannuwa. Allahu akbar ne kuma sai ga ranar gori ta tsaya cikin gidana. Allahu akbar. Ladungo. Kullum sai an goranta mace yaro ya tsamo ni cikin dagwalo. Allahu akbar kabira.
Malam, ba fa gori ne maka ba.
To
Tunasar da kai ne baya.
shari'a ce ko?
Malam, tunasar da kai ne baya.
To tunda ba shi ne roƙo. To dan Allah, dan Annabi. Kina ji na? Inda ke kin cika ke mai zuciya ce. Dan Allah ki je ki ce a sako wannan tambadadden yaron. Wannan tambadadden yaro. Ki ce a je a sako shi. Yanzu ya ɗauke ni caccakat kamar yadda ake ɗauko makara in mutum ya mutu. Shi kaɗai ki je ki ce ɗauke ni. Ya je sake tsoma ni cikin dagwalin nan hankalin ki da ya kwanta. Na gaji da wannan, mala na gaji. Na gaji da wannan cin zarafi da kike min Allah. Eh.
Ai shi kenan.
Eh.
Idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ke dai ba kya kishin Alawiya. Wala ni ina kishinta, wala ina kishinta. Ina bakin cikin rabuwa da Alawiya wallahi. Allah. Allah ka dawo man da Alawiya gidan nan lafiya.
Yawwa. Kana ji?
Ina jin ka.
Duk abin ba zai gagara ba.
Eh.
Mun yi magana da DPO.
To.
Kuma ya nuna ba matsala ba ne, za a iya ba da shi beli.
To.
Amma ka san dole sai mun je mun samu, sai mun kira shi wannan malam makaho, an ɗan yi lallaɓe shi, an masa siyasa, an masa dabara don a samu abin da ake ɗan kwantar masa da zuciya.
Eh. Eh.
Ka gane? Amma fa duk da haka ɗan abin da ka bani ɗin nan yayi kaɗan, sai ka ɗan ƙara min wani abu.
To za a ƙara ma, za a ƙara ma.
Saboda ƙoƙarin da nake maka don in tabbatar da cewa an samu an sake shi.
Yallaɓai, za a ƙara maka.
Yawwa, yawwa.
Ai abin da muka zo kenan, zan ƙara ma.
Ba zai gagara ba.
Eh, zan ƙara ma yallaɓai.
Eh, me ka masa wani abu ne?
Eh, abinci ne gashi nan na kawo masa.
Allah sarki.
Eh.
Eh, gaskiya ne.
Za a yi ba shi wannan.
Eh, zan iya cin abinci. A wannan yaron is innocent. Is innocent. Kawai kaddara ce, is innocent. Ya kamata ma ya ci abinci, bari mu fito da shi ya zo ya ci abinci. Haba.
Gogoji? Kuma hakin fito haka da sanyin safiyan nan?
Eh, ai gara in tafi.
To ai na ɗauka sai yamma ta yi rana ta ɗan yi sanyi.
Gara in tafi ka zo na isa da wuri. Yawwa, don haka ki gaya wa baban Badaru ni kan zan tafi.
To shi kenan.
Yawwa, eh. Ai gara a tafin.
Ai Baraka ce ta ce kin shirya.
Eh, tafiya zan yi.
Tafiya zaki.
Tunda na zo na gan ku lafiya lau komai ai yayi.
Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Kai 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 kai.
Amin. Yawwa, na ce maganar da muka yi muka fara yi ta na maganar Badaru. Tafiya da shi gara mu je da shi ya ɗan kwana biyu ko?
Ai mun gama wannan magana da ke ina. Badaru sai ni.
Haba baban Badaru. Saboda Allah ai ya kamata ka bata ta tafi da shi ko?
Za ki fara ko? Ban ce kar ki ƙara samun baki a cikin wannan maganar ba.
Allah ya huci zuciya.
Amin.
Kaga dai tarbiyyar Badaru ba taku bace ta ku kaɗai. Tarbiyyar Badaru ya kamata a ce kowa ya shiga cikin wannan tarbiyyar tasa da 'yan uwa da abokanan arziki.
Gaskiya.
Har Allah ya ba mu sa'a, Allah ya shirya mana shi.
To, ni dama abin da ya sa na ƙi ya bi ki shine saboda yana yin makaranta. Aƙalla makarantar da yake zuwa tana taimakawa.
Gaskiya ne, kai ma ka kawo hanzari.
To, ni kin ji uzurina kenan. Amma abin da za a yi, ki yi haƙuri idan an yi musu hutu sai ki zo ki tafi da shi.
To, to shikenan.
Yawwa, gara dai haka.
Shikenan ba komai, Allah shi albarka.
Amin.
Ina yanzu dai na san ƙarfe 9 ta yi ko?
A'a, ai goggo jikin ga ɗaya ma saura kwata.
A a a a a, ka ji garin lullumi.
Kana zaune a nan sai ka makara. To kira mun Badar ya raka ni tasha.
Kai, Badaru. Badaru. Kin ji mutumin naki ko? Wai ba zai ce na'am ba. Wai yes.
Ai haƙuri za ka yi. Zo ka ɗauka min kaya ka kai min tasha, mutumin banza kawai.
Na me na yi?
Ubanka kai. Ɗauka min kaya da Allah mu tafi tasha.
Rabu da shi, idan da sabo ai an saba.
Da'irin kawai.
Kar ki biye masa ya sa ki dare.
Ai shi kenan.
To mu har mun shirya na fito zan tafi, ka gani ba.
Ina
Har lokacin tafiya yayi.
To shikenan, sai ka ɗan zauna ku gaisa, ka same mu a waje ko?
To gwaggwaji, Allah ya tsare A gaida gida.
To
A gaida.
Yawwa, yawwa.
Hannu.
Yawwa fure. Furera.
Na'am.
Kina da sabara?
Me za ka yi da sabara kuma?
Jiƙawa zan yi na sha. In shafa a ciwon nan. Wannan azabtaccen ƙunan.
Hannu.
Wash. Kin san an ce tana magani 100 ba ɗaya. In na shafa ni ma na huta. Wash. Furera.
Na'am.
Ki tashi ki samo min garin sabara.
Ni ina zan samu sabara banda abinka.
Ga ciwon kai matsananci.
Hannu.
Ga ciwon kai matsananci.
Hannu.
Ki tashi in ma babu, ki nemo min maganin ciwon kan. Ki samo min abin nan. Paracetamol.
To.
Ki tashi man Furera. Ko sai na ce gagarin ku nan tukunna.
Hannu, Allah ya tashi ka faɗa ne gida.
Wayyo Allah na. Wayyo.
Hannu. An ji ina.
Wayyo Allah, wayyo Allah na. Wayyo katarata.
Kuma Badaru, ka dai ji duk abin da aka gaya maka. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi ka dinga jin magana. Ka yi abin da ya kamata. Ka daina bari kana abin nan irin wannan shashancin nan da kake yi ba bai kamata ba.
Ka san mu dai ba za mu gaji da gaya ma gaskiya ba. Na gaya ma ka rabu da wannan 'yan iskan abokan naka. Ka ƙi ji.
To. Kuma haka shikenan yanzu. ‘Yan uwanka in abin da suka ga kana yi shi za su dinga yi. Yanzu dan Allah dan Annabi hakan nan yanzu muna fitowa ka tashi ka ɗauko wani hankici ka ɗaure wuyanka da shi.
Inna ba na cire shi ba. Na cire ai.
Sai mutum ya zama kamar rago? Ka dinga jin magana dan Allah.
Kana jin wai abin da ake gaya mana ko baka ji eh? Ko baka ji ba?
Na ji.
To, Allah dai ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Wallahi ban sani ba. Sai da na zo wucewa gurin ɗanta ne sai ike gaya min ai baka da lafiya. To shi ne ce bari in ƙaraso in duba ka.
Na gode Hajiya Zubi, na gode, Allah saka da alheri. Ayyo sannu.
Amma dai ai da sauƙi jikin ko?
Ayyo Hajiya Zubi, na sha babbaka. Tun daga nan har kataryata zuwa nan mazaunai na duk gaba ɗaya sun babbake.
Allah sarki sannu.
Yawwa, duba kake gani bari.
Ba sai ka buɗe min ba. Me za ka buɗe kuma? Ai ba sai ka buɗe min ba, kawai ka bar shi. Sannu.
Yawwa.
Wannan kayan marmari ne na ce bari in zo maka da shi.
Allahu akbar. Na gode. Allah saka da alheri, Allah ya saka da gida aljanna. Na gode Hajiya Zubi, Allah ya bar zumunci.
Ina madan ɗinka?
Ta fita, ta je sayo min magani. Yanzu nan za ki ganta ta dawo.
To Allah ya baka lafiya, dan ni a gurguje nake zan zo in tafi.
To, Hajiya Zubi, na ce ba hannuna za ki ɗan kama ki juya ni, na gaji da nan ɓangaren.
Ok, ba ka iya juyawa.
Eh. Mene ne haka?
Me yake yi a gidan mijina?
Haka Furera.
Me kuke yi?
Me ku za mu yi?
Me ya zafi haka?
Munafuka algunguma? Fitar min daga gidan mijina.
Ki rufe min baki. Dan Allah ki haƙuri, ƙauyanci ne da kidahumanci da shashanci da baƙin kishin da yake damunta.
Duk ƙauyenci na dai na riƙe mutunci na eh, kuma babu wata mace 'yan birni da zuciya ta min kisisi na ta ƙwace min mijina.
Kai ka ja min wallahi.
Dan Allah ki haƙuri Hajiya Zubi, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Inna lillahi wallahi ƙauyanci ne da shashanci da jahilci. Ya haƙuri dan Allah Hajiya Zubi. Hajiya Zubi. Ke dai wallahi kin yi asara wallahi. Kina nema ki shiga tsakanina da arziki na ko? Za ki shiga tsakanina da Hajiya Zubi ko? To wallahi ki kiyaye ni. Ke Furera. Ke Zubi. Ke Furera.
Ka san ta daidai, ka san ta can da munafurcinka. Ka san ta can da gulma da munafurcinka.
Ila.
Zama na aure yana da daɗi. To, Furera, lafiya kuma? Ba dai jikin nasa ba ne.
Abokinka ne yake yin abin da bai dace ba.
Kamar yaya?
Maimakon yana jinya ya kame kai, yana zo yana barin mata suna higowa, suna fakewa da gaisuwa, suna tozarta ni.
Ni ban gane ba Furera. Ban gane ba.
Ya ce in je in sayo masa maganin ciwon jiki, shi ne na je na dawo na tarar da wannan matan 'yan barika a gida.
Wace ce?
Wata wai Zubaida.
Babban magana. Furera, sai kin yi wa mijinki uzuri. Kin san shi mutum ne na mutane.
Ni ban ga suna yin komai ba. Kawai dai ni dai na san na fita na bai yana waiwai. Shi ne kuma he na dawo na same su suna ta raha suna dariya.
Sai kin yi haƙuri, za ta iya yiwuwa akasi aka samu kin tafi siyo maganin ita kuma ta shigo. Ki haƙuri.
Baka ga fa abun fa da suke yi ba fa. Sai dariya suke yi suna yin raha. Murmushin da na ga yana mata fa ya daɗe bai yi ba a gidan. A wani miƙa mata hannu yake kama wata Indiya.
Furera kenan. Furera, abin da zan gaya miki, ki yi haƙuri, kin ji? Zan same shi mu tattauna akan abin ya jikin nashi.
Oho mi. Ni wallahi gara ma in koma ɗan ɓaure ina gaji da wannan wulaƙanci.
Furera, ina tunanin kin zo wajen nan ne don maslaha, ko? To ki haƙuri. Ki koma gida zan same shi akan batun mu tattauna. Kuma? Bari in sami yaro ya jire mun wajen. Mu je gidan. Mu je gidan. Mu je gidan. Dan Bala da Allah kallon mun kayana ina zuwa. Mu je gidan.
Koma inda kika fito, kar ki shigo min cikin gida.
Salamu alaikum.
Na ce ki koma inda kika shigo ko? Amu alaikum salam. Oga, wurinka ta je ne ne? Makira.
Oga, idan ban kori Furera daga gidan nan ba, matsanancin kishinta zai kore ta.
To Sallau, abin da nake so da ka ku yi haƙuri. Ku ringa haƙuri, ku ringa kiyaye haƙƙin aure a matsayinku na ma'aurata. Kuma ku ba yara ba ne ƙanana. Ya kamata a kiyaye don Allah Sallau.
Oga, ka saurare ni in sarfo maka maganar nan yadda take. Baiwa Allah nan ta karkarewa ta ware kwanji iya ƙarfinta don rashin imani, ta samu ta rinka narkar Zubi tana ɗuma mata dundu. Wai tana zarginta wai za ta ƙwace ni. Ka ji kai sai ka ce kayan wanki. Kuma sannan wai zubin nan fa dubiya ta zo fa.
Ƙarya ne, akwai wani abu tsakaninsu.
A
Ka ji ko?
Kar na sake jin bakinki.
A dole ta ƙareta ni tunda ta ganni a kwance sai ka ce kadangare kullum cikin rubga ciki.
Ko da nan gaba Furera, kada kuna magana da mijinki ki ce ƙarya ne. Kina ji na ko?
Na ji.
Shikenan oga. Shikenan, amma dan Allah oga, ka ce mata ta je ta ba Zubi haƙuri.
Alƙur'an ba inda zan je wajen wata mace ba da haƙuri, matar da bata fi ni da komai ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
To ai ba ni na kai shi shadow motion ɗin ba. Oh. Ka ce Naziru wanda ya sace Alawiya.
Baba, Alawiya fa ba san mutumin nan take ba fa. Kuma na ji fa inna tana baka haƙuri baba.
Salamu alaikum, assalamu alaikum.
Inda ka kawo ƙararsa gurina, ni sai in ɗau matakin da zan ɗauka a kansa. In kuma hakan bai tasiri ba, sai kai shi duk inda ka ga dama.
Police station.
Ya zan wa yarinya bakin ciki in hana ta aure.
Baba, wai inna ta ce Alawi.
Rufe man baki. Yar bantan uba kin in baki ki.
Dama Hausawa sun ce faɗuwar wani tashin wani.